Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanku da yau, barkanku da kasancewa tare da ni a cikin zauren mu na Labarina. Labarina dai shiri ne da muke kawo muku a kowane mako, inda kuma muke tattaunawa da mutane daban-daban game da labarin da ya shafi rayuwarsu. Shirin Labarina shiri ne da muke kawo muku, kuma shiri ne ba wanda aka ƙirƙira ba, wato daga bakin mai ita. A yau ma ina tare da baƙina guda biyu da za mu tattauna da su a wannan zaure. Waɗannan baƙi nawa kuma na musamman ne sabida akwai ƙaddara da ke tare da su, amma duk da haka bai hana su son cimma burinsu a rayuwa ba. A yanzu haka zan gabatar muku da su kafin mu fara ji kuma daga bakin su. Malam Zayyanu Lawal shi ɗalibi ne daga fasahar ilimi da ke Katsina. Malam Zayyanu, barka da zuwa.
Assalamu alaikum, barkan ku.
Sai kuma bakona na biyu, wato Abdul Suleiman. Shi kuma Abdul shi ma ɗalibi ne wanda ya kammala jarabawarsa ta shiga wato jami'a, jarabawar JAMB kuma ya ci, don haka yana jiran a bashi admission ne a jami'a. Malam Abdul, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To barka, muna muku a barka da zuwa wannan zaure, kuma muna muku godiya ta musamman.
Masha Allah.
Yawwa, yanzu zan fara da Zayyano Lawal. Malam Zayyano Lawal, ina son ka gaya mana ko ka gaya masu kallon mu ɗan takaitaccen tarihin rayuwarka.
To jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ni dai an haife ni a wani ƙauye da ake kira Kandawa a ƙaramar hukumar Batsari da ke jihar Katsina. A 1992 kenan. 10 ga watan August.
Masha Allah. Masha Allah.
Na'am. Kuma na tafi zuwa makarantar firamare ɗina wanda na fara 2001. Bayan na gama firamare zuwa 2007, na ci gaba da ƙaramar sakandare, wato daga 2007 zuwa 2010. Zuwa nan kuma na karasa zuwa 2013 na gama sakandare na gaba ɗaya. To alhamdulillah, cikin ikon Allah na yi tafi zuwa karatu a wata kwaleji ita ma da ke Kano a zuwa 2015 kenan, 2015. To duba da wasu dalilai na saboda ba wani ƙarfi nike da shi ba, ya sanya ban sami ci gaba da shi wannan karatu ba a lokacin. Sai bayan wani lokaci zuwa 2016 na dawo a jihar mu kenan, jihar Katsina. Na ce to bari in zo in ci gaba da karatu. To shi ma dai ana ta dai da kuma irin 'yan matsaloli na yau da kullum da suke dan faruwa, har zuwa dai wannan lokaci ba a sami kammala ba. Amma yanzu ya rage saura kaɗan cikin ikon Allah. Na'am.
To a bari kuma mu ji daga bakin Malam.
Assalamu alaikum, sunana Abdul Suleiman, kuma ni mutumin Katsina ne. Sannan ina zaune a Ƙofar Sauri. An haife ni a 1994. Sannan babana ya ƙoƙarin sanya ni makarantar primary school, ya sanya ni a 2003. Daga 2003 zuwa 2007 kenan. To na kammala secondary, na kammala primary, na je matakin secondary. To daga secondary ne na tsaya. A yanzu saboda yanayin abubuwa da suke faruwa ba su sanya na samu daman ci gaba ba, sai a wannan lokaci na ga ya dace a ce na ci gaba da karatu na higher institution, domin wannan shine wanda zai taimake ni in samu madogara ƙwarai da gaske.
To madalla. Malam Zayyano, ina son tambayar da nake son maka yanzu, wannan yanayi da kake ciki, kaddaran da ka samu a rayuwarka, haka aka haife ka ko ka tsince shi ne a hanya?
To alhamdulillah, wannan lalura ta same ni ne bayan an haife ni da shekara 2 kenan, bayan an yaye ni. To haka aka yi ta fama dai da neman magani, a je wancan, a je wancan, to har dai ya kasance Allah ya ikon nashi, har ita wannan lalura ta same ni gabaki ɗaya kenan. Ba a samu wani magani ba har aka haƙura, aka ce to bari a mu Allah ikon shi, haka Allah yake son a gani na. Ban san irin wani abin da sakamako da za ni samu ba ranar gobe kiyama. To shine sai muka dogara ga Allah, aka haƙura, sai aka yanke shawarar Da in zo in tafi makaranta kawai. Na'am.
Idan zan fahimci bayaninka, kamar an yi ta zuwa asibitoci daban-daban da sauransu, an kasa samo a maslaha ne, ko dai dalili ne, ko kuma a ce ko yau yanayi ne na kuɗi?
A'a, ba yanayi ba ne gaskiya na kuɗi a lokacin, tunda iyayena bakin ƙoƙari sun ba mu ƙoƙari sosai akan domin in sami idon nan. Asibitoci bakin gwargwado irin namu wanda za mu iya zuwa mu masu ƙaramin hali, gaskiya da an je asibitoci. Na'am.
To a bari mu koma ga Abdul. Abdul.
Na'am.
Kai kuma yaya aka, me ya faru?
To alhamdulillah, ƙwarai da gaske ni kamar yadda a bayani na ya gabata, ni an haife ni a haka ne ga baki ɗaya. Kuma babu wani, an yi ƙoƙarin zuwa asibiti duk da haka nan ɗin, saboda ana da buƙatar a ce an ga idon nawa ya samu. To amma an yi ƙoƙarin hakan, gaskiya hakan bai samu ba. To wannan shine babban dalilin da ya sanya kawai sai dai aka yi haƙura.
To ganin cewa an haife ka da wannan larura, akwai wani ƙalubale da ka samu yayin da kake tasowa?
To alhamdulillah, ƙwarai da gaske na samu ƙalubale, saboda ƙalubalen da na samu shine na farko, na zo ina tunanin cewar ya zan kasance, ganin cewar ni ba gani nake yi ba, kuma idan nakan ga wasu suna hulɗa irin ta waɗanda suke suna da ido, nakan zanna in yi tunani. To sakamakon wannan ƙalubale ne ya sanya aka yanke shawarar cewar domin hakan a yi ƙoƙarin sanya ni makaranta in yi karatu, wanda shi ne zai sanya in samu a ɗebe kewa, duk wasu damuwoyi nawa za su fita. Kuma aka yi ƙoƙarin sanya ni makaranta. Daga wannan makaranta da aka sanya ni, ƙwarai da gaske na ji babu wani damuwa a tare da ni. Ƙwarai da gaske.
To a kai kuma a Zayyanu, ganin cewan kai ba da wannan larura aka haife ka ba, kuma Allah ya zo ya kaddara maka hakan, yaya kake ji?
To ai ke san kusan kamar in ce abin zai zo kusan ɗaya ne misali. Saboda dalili na cewar haka, kin ga duk mutumin da aka haifa bayan shekara 2 ya sami lalura, ai kin ga bai san irin yanayin da yake ba misali.
Ƙwarai, ba abin da zai iya tuna.
Saboda ni yanzu zan iya ce maki ban taɓa ganin duniya ba gaba ɗaya.
Allahu akbar.
Automatically ban taɓa ganin yadda duniya take ciki ba.
Allahu akbar.
Kin ga ko ba zan iya ba da wani labari ba misali in ce na ga wani abu ko makamancin haka misali. Na ji ne ba daɗi sosai gaba ɗaya.
Yaya kuma kake kai karatu? Wani ƙalubale kake fuskanta, ko a ce a yanayin mu'amalarka da ɗalibai 'yan uwanka ganin larurarka?
To alhamdulillah, kin san lokacin da na riga na fara primary, to ita primary ɗin namu zalla duk wanda kika gani a primary ɗin gaskiya baya gani. Sai dai da na je mataki na secondary, to nan ne muke inclusive kenan. Muna tare da masu gani, kuma bakin gwargwado muna ganin ƙalubale kuma muna ganin ci gaba. Saboda ƙalubalen da muke gani, za a tashi zuwa inda za a yi karatu, to wanda ma zai riƙe kaɗin kai ta yi wa mutane magana, kowa sai ya riƙa gociya ya tafi ya baka wuri. Sannan kuma duk da haka za ki ga akwai mutanen wanda ai ba gaba ɗaya aka tare aka zama ɗaya ba. Muna ɗan samun wanda suke taimaka mana, muna ɗan tafiya haka wasu wuraren, ko kuma idan an yi note haka, malami ya yi rubutu, to zai karanta mana, mu ma sai mu riƙa rubutawa da irin rubutunmu, muna laluba muna fahimta abin da yake karanta kan shi.
To akwai wani tallafi da aka kawo maka kamar a lokacin da koko daga wurin malamai ko abin nan na yadda za ka yi yanayin karatunka da zai zo maka da sauƙi?
To gaskiya a can firamare ɗin muna da kayayyakin karatu wanda gwamnati take aika da su. Tunda kin ga tun daga nan ne mutum zai yi training na yanda zai koyi a su irin wannan yanda za ka yi rubutu namu da karatu. To alhamdulillah, gwamnati a lokacin gaskiya ana kaiwa, ana iyaka ƙoƙari. Idan ka gama firamare, to wannan shine za ka je ka nema ka sayi kayayyakin ka gaskiya. In kun baka da hali, sai dai ka zo kai ta aro. To haka dai gaskiya muka ta yi, muna zuwa na makaranta muna aro. To kusan ce maki wannan ma shine babban dalilin da ya sanya gaskiya ban sami damar kammala karatuna ba har zuwa irin wannan lokacin.
Saboda kayayyaki ne masu tsada sosai wanda muke amfani da shi. Wannan shi ma gwamnati ta saya ta aika can firamare ɗin mu ake ara mana a lokacin. To kin ga wannan shi ne.
To Wato dai akwai dai ƙalubale tattare da karatun, saboda wani lokaci na'urorin da ya kamata a ce an yi amfani da su ba kasafai ake samun su ba saboda kuma tsadan su.
Saboda tsadan su gaskiya. Kwarai ko, wannan su ne suka kawo mana wannan ƙalubale na har ya sanya ban kammala karatu Na'am.
har zuwa wannan lokaci. To a Abdul, a bayanin mu na baya ka rubuta jarabawa na JAMB.
Na'am.
Kuma ka ci. Ko za ka ba mu dan bayani a kai da kuma wani jami'a da kuma wani abin da kake son ka karanta, me kake son ka cimma a burin rayuwarka?
Na'am, alhamdulillah, ƙwarai da gaske, kamar yadda ne muke bayani a can, ko in ce kamar yadda bayanin ki ya gabata, na rubuta jarabawan JAMB, kuma yanzu haka cikin ikon Allah ina zaman jiran admission. To alhamdulillah, ƙwarai da gaske, admission din da nake jira, ina jiran ya kasance cewar an bani special education, wannan course wanda shine nake da bukatan a ce na karanta in Allah ya so ya yarda, tunda shine wanda yake ɓangaren mu. Idan har Allah ya sanya na samu wannan karatu, to in Allah ya so ya yarda zan zo har in koya ma wa'anda suke na gaba daga gare ni.
nasara
Wannan shine nake da buƙata. Sannan kuma kin san da cewar shi irin wannan karatu irin namu baya yiwuwa dole sai da kayayyakin aiki. To kuma su kayayyakin aikin namu, kamar yadda abokina ya faɗa, suna da tsada sosai. To wannan dole ne ya kasance cewar a ce mun same su wanda za su taimake mu ƙwarai da gaske.
To kai ma akwai yayin karatu a ce tsakanin abokanan karatunka da sauransu ka samu wani matsala tare da su ko ana ɗan taimaka maka?
To alhamdulillah, ƙwarai da gaske, a ni kam ban samu wata matsala ba, saboda na yi karatu tun daga matakin primary har zuwa secondary. To kuma kamar yadda ni muke bayani, secondary ita ba ita ma exclusive din ce. To amma already duk da haka dai ban samu wani ƙalubale ba gaskiya. Na yi karatu na cikin su yadda ya kamata.
Kamar akwai masu tallafa muku da kaga kamar duk a cikin kalubalen da kuke samu, kamar na na'urar karatunku shine yawanci babban ƙalubale da kuke fuskanta.
To alhamdulillah, ƙwarai da gaske akwai masu tallafa mana, tunda akwai wata Hajiya Firdausi wadda ta yi iya bakin kokarinta. Akwai wani braille Quran irin namu wanda muke yin amfani da shi. To kai tsaye wannan braille Quran din yana taimaka mana, wanda muka yanke shawarar cewa mu ma bai dace a ce a matsayinmu na waɗanda muke masu buƙata ta musamman ba, ba mu da karatu na Ƙur'ani. Mun yi karatun boko, amma kuma ɓangaren Ƙur'ani ba mu mai da hankali akan shi ba. To a bisa wannan dalilin ya sanya muke karatu na Alƙur'ani. To a wannan dalili ne ya sanya a Hajiya Firdausi Muhammad Ringim ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewar ta taimake mu, kuma cikin ikon Allah ta taimaka mana, mun ji daɗi sosai, tunda yanzu haka ta samu braille Quran kuma ta saya man ƙwarai da gaske.
Masha Allah, Allah ya saka mata da alheri.
Eh, Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya biya mata bukatun da take nema.
Allahumma amin. A gare ka a Malam Zayyanu, kai ma din wannan rashin karatun Qur'ani da sauransu, kai ma kana da ƙudurin a ce kai ma ka kammala naka karatun ku?
Na'am. Eh, to ai abin da ma nake karantawa yanzu kin ga ɓangare ne na Islam.
Islam, na'am.
Yawwa, to kin ga dole dama a ce ya kasance ni ma ina amfani da shi wannan Braille Quran kenan. Tunda zai taimaka mani ƙwarai da gaske. Kin ga karatu ne na ɓangaren Islamic nake yi. Kwarai ko.
Masu kallon mu, kamar yadda na gaya muku dai, a yau ina da baki ne na musamman, inda kuma mun fara tattaunawa da su, kuna jin kalubalensu da kuma abubuwan da suke buƙata a rayuwarsu, wanda kuma a ta musamman sun ce akwai wata da ta tallafa musu, wato Hajiya Firdausi Ringim ne Firdausi Foundation. Don haka a nan ma muna son a masu kallon mu, duk wanda ya kalli wannan tattaunawa namu, muna neman su ma ku kawo musu ɗauki da kuma gudunmawa, saboda duk wanda ya taimaka ma wani a yau to kan shi yayi wa, saboda gobansa. Kuma duk wanda Allah ya halicce shi, wato idan baka mutu ba Allah bai gama halittanka ba. Shi Zayyanu Lawal an haife shi da idanuwansa guda biyu, bayan an yaye shi Ya rasa ganinsa. Akasin shi kuma Abdul da haka aka haife shi. Duk da haka Zayyanu ba abin da zai iya kararwa, tunda kun ji daga bakinsa ya ce bai san yadda duniya take ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah ya sa za mu kawo musu ɗauki, kuma Allah ya sa su wato su cimma burin rayuwarsu. Yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu. Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke kunna akwatin talabijin naku, muna kan shirinmu ne na Labari Na, wanda muke kawo muku a kowane mako, inda kuma muke tattaunawa da mutane daban-daban inda suke bamu labarin su. A yau ina tare da bakina guda biyu kamar yadda na gabatar da su daga farko, wato Abdul Suleiman da kuma Zayyanu Lawal. Barkamu da dawowa daga hutu.
Na'am, barka kare.
To a Malam a Zayyanu, bari mu zo gare ka. Ko da yake kafin mu je hutu ma kai ne kai mana bayani. To ina son in sani yanzu, kai ka ce kai ma kana da ra'ayin kai wannan karatu, kuma tun da dai fannin da kake son ka karanta kenan.
Wanda ma nake cikin
kake cikin karanta. To wa ke ɗaukar nauyin wannan karatun naka?
To gaskiya alhamdulillah, wannan karatu namu kusan bayan Allah ɗin da su ne suke ɗaukar nauyin mu. Bakin gwargwado ire-iren su Hajiya Firdausi Ringim Foundation, to kusan irin su ne wanda suke tallafa mana, muna samu muna yin karatun. To ma Allah da ba don haka ba, da ban yi tunanin mu iya zuwa mu sami yin wannan karatu ba har mu kawo wannan mataki kenan. To gaskiya su ne suke iyaka ƙoƙarin taimaka mana wurin ci gaba da karatu. Ƙwarai ko.
To Malam Abdul, kamar yadda kake cewa ya kamata a ce kuna karatun Alkur'ani da sauransu, to ko za ka iya nuna ma masu kallon mu abin da kuke amfani da shi wajen yin wannan karatu na addini?
Na'am, to alhamdulillah, kamar yadda masu kallon mu suke kallon mu a wannan lokaci, wannan Alkur'ani shine irin namu wannan wanda muke amfani da shi. Kuma shi wannan Braille Qur'an, idan mun laluba shi ainihin wannan Qur'ani, za mu dora a daidai kan sura. Idan muka dora a daidai kan sura, suran takan karanta mana, wannan zai yi magana, mu kuma sai mu memorizing da kwakwalwarmu, ya samu mu samu damar a riƙe karatun da muka ji. To wannan iya ƙoƙarin da wannan ƙur'ani ke mana kenan.
Na'am. Na ji kun ce akwai sabo kuma akwai tsoho. Wanne ne sabo a cikin?
Eh, alhamdulillah, wannan shine sabo wanda Hajiya Firdausi Ringim Foundation ta yi ƙoƙarin gabatar man da shi a hannuna a daidai wannan lokaci, kuma na yi farin ciki, na ji daɗi sosai, saboda dama ina da sha'awar ya kasance cewar na samu wannan Alkur'ani, kuma sai Allah ya nuna mani yau Hajiya Firdausi a Ringim Foundation ta yi ƙoƙarin gabatar man da wannan Ƙur'ani. Na ji daɗi sosai ba kaɗan ba.
To a Zayyanu, kai kuma kana da irin wannan Ƙur'ani?
A'a, ni ba ni da irin wannan Ƙur'ani, amma ta yi iyakar ƙoƙarinta ta Hajiya Firdausi, ta biya mani kuɗin registration naira 32,000. Kin ga wannan shi kan shi ba ƙaramin jin daɗi ba ne.
Ƙwarai da gaske.
Dan ranar da aka biya mani wannan kuɗin registration, ko bacci ban ba saboda murna. Na ji daɗi sosai wallahi.
Allahu akbar, saboda abin ya tsaya maka.
Saboda abin ya tsaya, na rasa wai taya ma zan ci gaba da wannan karatu. Na ji daɗin shi sosai. Shi yasa kin ga duk mutumin da ya maka alkhairi ba ka taɓa manta da shi.
Ƙwarai da gaske, balle a wannan yanayi.
Ba ka taɓa mancewa da shi, musamman irin wannan yanayi da muke ciki. To kin ga alhamdulillah, duk yadda na sami kaina a yanayi na ibada ko sallah ko wani abu, to dole in mata addu'a. To irin shi ne muke kira ga 'yan uwa da su taimaka mana ƙwarai da gaske, su riƙa kawo mana irin wannan taimakon, saboda duk mutumin da ya taimake ka, shi ma Allah zai taimake shi.
Ƙwarai da gaske.
Na'am.
To madalla. To Malam Zayyanu, da kai da Al'amin, duk magana Abdul, kai Abdul, da kai da Abdul, duk magana ɗaya biyu sai ku ce Firdausi Ringim. Wai wannan baiwa Allah a ina kuka santa? Wani ne ya haɗa ku da ita ko koya akai? Kuma kuna da dangantaka ne? Na ga kusan duk al'amarin rayuwanku kun ce dai akwai masu shigo a ciki, amma ina ga babu wanda ya taka rawa kamar ta.
Na'am. To alhamdulillah, ita Hajiya Firdausi akwai wasu bayan Allah da ta game da su cikin gari. Shine Suka yi magana, ta ce can inda kuke kuna da ɗan yawa ne? Suka ce eh. Suka ce wane wuri ne? Ta ce, suka ce Maraba ne. To shine ta ce da Allah ga ma shi sarkin makafi, insha Allah tana nan zuwa za ta kawo wani tallafi. To kuma cikin ikon Allah sai ta zo ta kawo mana shi wannan tallafin. To ta dalilin wannan ne ya sanya sai na sami yin interview da ita Hajiya Firdausi. Na ce da Allah ko da ko wani tallafi da kuke ba mu masu buƙata ta musamman abin da ya shafi ɓangaren karatu. Shine ta yi mani bayani, ta ce eh, da ko wani tallafi da suke ba mu amma ɓangaren sana'o'i. Shine sai na ce mata to da Allah ni dai kin ji karatu na ya tsaya kuma saura kaɗan dama in kammala. Saboda haka da Allah ina da buƙatar a tallafa mun. Ta ce to za ta duba. To shine kwanan nan sai ta kira ni muka je aka biya mani shi wannan registration ₦30,000. Saboda haka ina godiya.
Wato da karatun ya tsaya saboda rashin yadda za a kammala shi.
Eh, karatun ya tsaya, ina tunanin yadda zan hudo ma abin.
Na'am. To inda kuke zama din guri ne na musamman da gwamnati ne ta keɓe muku ko?
A'a, wannan ba gwamnati ba ne ta keɓe shi, saboda galibi za ki ga mafi yawancin wurare irin wannan, to akwai inda su nakasassu haka suke ɗan zama. To shine mu da muka ɗan zo akan wannan bukatun namu, muka ce to bari mu zauna kafin Allah ya kawo mana taimako. To shine cikin yadda Allah ta je wannan wuri ta same mu. Kin san duk abin da Allah ya kaddara za ka same shi, ko kana ina ne sai ya same ka. Saboda kin gani ba mu san hakan zai faru ba.
Ƙwarai da gaske.
To Allah ne ya kaddara dole din sai ta je, kuma ta hanyar ta din har ma za mu sami zuwa nan.
Ƙwarai da gaske.
Inda bacin haka kin ga ba za mu zo ba nan wajen kuma gaba ɗaya.
Haka zalika, ƙwarai da gaske.
To gaskiya wallahi ba za mu taɓa manta da wannan mata ba.
Masha Allahumma amin.
Ubangiji Allah ya saka mata da alkhairi. Na'am.
Abdul, guri ɗaya kuke da shi ɗin?
Na'am.
Na'am.
A wannan ƙwarai da gaske muna a wuri ɗaya da shi. Kusan in ce tare muka fara a primary har zuwa secondary. To daga nan na tsaya, sai shi kuma ya ci gaba, ni kuma yanzu nake da ambition ɗin ci gaba da karatuna na 'Yar'adua University. Kwarai da gaske wuri ɗaya muke a tare.
Na'am. Masu kallon mu, wannan labari dai ya taɓa mun zuciya, da fatan kuma dai wannan labari zai tasiri a cikin zuciyarku, inda kuma za ku kawo akwai mutane da dama na sani masu ɗauke da larura irin wannan, ba Zayyano da Abdul kaɗai ba, su kaɗai ne yanzu muka ji labarinsu kuma daga bakinsu. Akwai jama'a da yawa da dama da suke buƙatar a kawo musu irin wannan ɗauki. Kuma tun da muka fara dai, wannan baiwar Allah da suke magana a kanta ita ce yawanci take kawo musu. Kuma ko a addininmu ko a zamantakewa akwai taimakekeniya. Idan ka taimaka ma wani yau domin cimma burin rayuwarsa, kanka kai ma, saboda Allah zai ɗora maka a mizani. Haka zalika baka san bayan ka ba, dole ka dinga kasancewa mai aikata alheri, saboda idan ka yi kai ma Allah zai sa wani ya kawo ma bayan ka ɗauki bayan an shafe ka a doron duniya. Yanzu Malam a Abdul, me kake so buƙata wa gwamnati? Gwamnati, tun da kaga dai wannan wuri kun ce da kuke keɓe a wurin ba wai gwamnati ne ta tanadar muku ba, wani kira za ka yi ga gwamnatin tarayya ko kuma a gwamnatin jiha? Tun da ka ce Maraba, kaga shi ma yanki ne na Nasarawa, wani kira za ku yi ga gwamnatin tarayya da kuma shi gwamnan jihar Nasarawa, saboda zai iya jin wannan kira naku kuma a kawo muku ɗauki a inda kuke? Kuma za ku iya gaya mana ina ne wannan wurin da kuke, saboda jama'a da dama su ji inda kuke, saboda su kai muku ziyara domin sake baku tallafawa.
Na'am, alhamdulillah, ƙwarai da gaske muna kira da gwamnati da ta yi ƙoƙari ta taimaka kamar yadda a Hajiya Firdausi Foundation ta yi ƙoƙarin taimaka mana. Muna kira da gwamnati da ta ƙara taimaka mana ƙwarai da gaske akan wannan buƙatu da muke da su, tunda kamar yadda kika bayani ba mu kaɗai ba ne ba, muna da mutane masu buƙata ta musamman. To muna kira ga gwamnati da ta duba dukkan irin wasu lalori namu, kamar ɓangaren karatu, dukkan kuma wanda yake da koda bai samu damar yin karatu ba, to ya kasance cewar ya samu sana'ar yi. Saboda yanzu babban ƙalubalenmu muna fuskantar a sana'a. Wanda bai yi karatu ba ya kasance cewar an yi ƙoƙarin taimaka mashi da sana'a yi wanda zai dogara da kanshi ba tare da ya je yana yin wasu abubuwa ba ko yana neman taimako. Domin Kamar yadda aka haife mu a haka, to mu ma muna buƙatar a ce mun taimaki wasu a rayuwarmu. To muna kira ga gwamnati da ta kawo mu agaji. Kuma mu muna zaune a Nasarawa ne, a nan Maraba, a Aso. Muna kira ga gwamnati da ta taimaka mana a kan wannan ɓangare.
Masu kallon mu, kun ji dai daga bakin wato baki na musamman na yau akan suna neman gwamnatin tarayya su tallafa musu, haka zalika da kuma gwamnatin jihar Nasarawa da kuma masu ruwa da tsaki, yadda Firdausi Foundation ke taimaka musu. Yanzu bari mu ji su gaya mana irin kayayyakin da suke buƙata, ko za mu samu tallafi daga bayan Allah. Zayanu, wannan shine tsohon Qur'ani kuɗin ko?
Na'am, eh.
Da shi kuke karatu?
Da shi muke karatu wannan.
Na'am.
Na'am.
Abdul, wancan shine sabon ko wanda aka sai maka?
Eh, wannan ƙwarai da gaske shine sabo wanda Hajiya Firdausi Foundation ta gabatar mana da shi.
Na'am. To Malam Zayyanu, banda wannan Qur'an, sauran kayayyakin kamar menene sunayensu, wani iri ne da kuke karatu da su? Kamar na ga kuna akwai na'ura mai ƙwaƙwalwa da kuke amfani da ita ko?
Na'am, muna amfani da kwamfuta laptop. Ita ma tana taimaka mana ƙwarai da gaske wajen yin karatun mu. Sannan akwai wani abu da ake kira braille machine. To braille machine ɗin nan gaskiya duk a cikin ma kayayyakin karatunmu shi ne babba wanda yake da muhimmanci, kuma yana da tsada sosai ne. Domin Allah. Sannan kuma akwai typewriter wadda muke lallatsa ɗin nan, manual typewriter, kowa zai iya sanin ta ma. To ita ma muna rubuta musamman wajen exam ko kuma wani assignment. Yawa, to duk muna amfani da ita. Sannan muna amfani da tape recorder. Ita kuma tape recorder, kin ga ita ce wadda mutum zai aje idan ya shiga lecture, za ta riƙa recording. In ka dawo gida, duk abin da kake da buƙata ka yi repeating din shi, to sai ka saurare shi ta wannan hanya. Na'am.
Lallai dai wannan al'amari dai yana tattare da ƙalubale da dama.
Ƙwarai ko sosai, yana tare da.
Amma duk da haka bai kashe muku zuciya a kan
kan mana zuciya ba da mu daina gaskiya. Muna da niyya ƙwarai da gaske.
Na'am, to Ubangiji Allah ya cika niyya.
Amin ya Allah.
Masu kallon mu, da fatan dai za ku a kawo mana ɗauki akan wayannan bayin Allah da kuma saura da ma ba su fito mun ji labarin su ba, inda kuma su Zayyanu da Abdul sun tabbatar mana da cewa suna da yawa da dama. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na yau, tare da ni mai gabatar muku da shirin Fatima Abubakar da abokin aiki na Gideon Bigman da Idris Ibrahim, a madadin kuma baƙina na yau wato Zayyanu da Abdul, nake cewa ku huta lafiya.
Masha Allah.